Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Da za a ce ka sami kanka a yanayi na rashin lafiya, musamman a ce an je wurin masu ba da magani, likitoci ne, masana ne, ƙwararru ne, ya zamanto duka basira su ta tuƙe a rasa yadda za a yi, hatta kai ga ƙila an sallama. Da za ka yi tawassuli da wannan addu'a ko aya, wadda kusan zan ce addu'a ce ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ana karanta ta a ruwa kana sha, ka shafe jikinka. Bi ƙudratillahi ta'ala za ka ma an ruwa an ɗauki, Allah zai baka lafiya, Allah zai warkar da ki. Wannan aya na san za ku ce mun zaƙu mu ji wace aya ce. Ita ce fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Ita wannan aya, ayar da ke gabanta ta fara da fa'un ne. Duk mafi yawa ga su arifai, irin waɗannan ayoyi da idan sun zo, ayar da ke biye masu in ta zo da fa'un a gabanta, fafatahna alaihim ko, to wannan fa'un ɗin sai mukan ce musu, sai malamai suke ce musu fa'ul istijaba. Ma'ana yin waɗannan addu'o'i ke da wuya, sai buƙatarka ta biya bi ƙudratillahi ta'ala. Da haka duk wanda ya samu rashin lafiya zai iya karantawa. Bakwai ne kake so ka karanta, a'a ina so in karanta so 40 ne ko 41 ne, kai ko so 100 ne mutum yake so ya karanta. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ko mutum ya tofa ko bai tofa ba duk ɗaya ne. Haka mutum ya gama sai sha daga ruwan haka. In kuma a wuri ne yanayi sai a wanka daga ruwan haka a shafa, duk dai gwargwadon inda ya sawwaƙa. Tare da fatar Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya karya maƙiyanmu. Assalamu alaika ya Rasulallah.